A cikin sharhinsa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi. Domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce, ko kamar yadda Mulla Aliyu Qari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan. Babu rikici a cikin wannan matsala, matsala ce adiya tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'ai cikin wannan matsala, babu wani rikici tsakanin tabi'ut tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku, alqurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abun haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wayannan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce ta Shi'a Rafida, kamar da Sheikhul Islam yake bayyanarwa cikin littafinsa Minhajus Sunnah Nabawiyya. Su suka fara wannan. Su a aqidar su duk wani abin da ya shafi Annabi duka muminai ne, har Annabi Adam, daga mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakanninsa, kowane ne mumini ne har zuwa Annabi Adam. Wanda kuma kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ta ma Alƙur'ani ne. Domin daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim. Shi ko mahaifin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, ai ba musulmi ba ne mahaifinsa. An gama irin rikici kai kawo da aka yi dai da shi. Amma a duniyar Ahlus Sunna masu aiki da Alƙur'ani da sunna, ba a fara wannan magana ba sai a shekarun baya-baya. Kurdubi ya yi bayaninsa cikin Taskira, wanda ya fara neman tawili wa hadisin. Sannan Abubakar ibn al-Arabi ya fara kawo tawili wa hadisin. Uwa uba a ƙarni na 10 Suyuɗi ya zo har ya yi rubutu, ya yi ƙananan littafi har wajen shida, yana ƙaryata hadisin. Wani lokaci yana da warware kansa, wani lokaci ya ce iyayen Annabi mu'minai ne, wani lokaci ya ce a'a, an tada su sun yi imani daga ba suka mutu, wani lokaci ya ce yanzu dai ba za a ce mu'minai ba ne, ba za a ce ba mu'minai ba, sai ranar kiyama tukunna za a musu jarabawa. Irin dai wannan maganganu. Saboda haka wannan magana ce wacce take wadiha. Kuma ko maluman mu nan abin nan, Imam Al-Albani ya yi bayani sosai kan wannan matsala, Bin Baz ya yi bayani kanta, abin nan Usaimin ya yi bayani kanta. Amma ni abin da albishir da zan muku shine, ni ma na yi rubutu bayan wannan ɗan maganganu da suka taso, da wasu masu adifa da wane ne, da kuma wasu masu hamayya da maluma masu sun kira zuwa ga suna da sauransu, na ga cewa na ya kamata ni ma na rubutu. Na rubuta littafi mai suna Alƙaulun Nasu fi Abawain Nabiyil Mamduh. Wannan littafi yana dab da ya fito, littafi bugeke, kuma Allah da kyauta ma za mu raba shi ga wanda duk Allah ya ba zai samu wannan littafi.
Na'am, yawa. To in haka ne dokta, kafin lokacin da mahaifin Annabi Allah ya musu rasuwa, ba a zan ce shi kan ma mahaifin Annabi ya haife shi, mahaifinsa ma baya raye. Kuma bayan 'yan shekaru kaɗan Allah yi wa mahaifiyar tasa ma rasuwa. A wancan zamanin da mahaifansa suka rayu nan, akwai waɗanda akwai wani addini ne mutane ko duk mutanen da suke wancan zamanin, wannan lokacin da Turawa ke kira, ina ji irin sa yake kira Dark Age, lokaci na duhu ɗin nan, duka ba musulmi ba ne.
Eh, kamar da kai bayani, da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi zamanin su kafin musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya zo. Mahaifinsa Allah ya masa da su tun ma ba a haife shi ba, yana ciki. Ya tuma masa bayan ta haife shi bata jima ba Allah ya mata rasuwa. Kuma ka san bai samu manzanci da annabci ba sai da ya shekaru 40 a duniya. Saboda haka da mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun rayu ne a zamanin da ake kira zamanin jahiliya kafin musulunci. To amma su da suke Makka, su ai da'awar annabawa ta riske su. Ya kamata a bambanta wannan. Ba dukkan mutanen jahiliya ba ne da suka rasu a cikin jahiliya da da'awar annabawa ba ta riske su. Su mutanen Makka da'awar Annabi Ibrahim ta riske su. Shi yasa ko kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu wanda su suna cikin aljanna, akwai kuma wasu wanda Annabi ya yi nassi cewa ƴan wuta ne su.
Kenan ba su da wani uzuri a shirkan da suka yi a wannan lokaci. Wannan ko ba wani na faɗa ba, in ka duba, in ka je sharhin hadisin mai Imamun Nawawi da sauran malama duk sun yi wannan bayani. Saboda haka wani ma ya zo ya ce zai kawo hujjar cewa to ai abin nan litunzira qauman ma unzira abin nan ma tunzira aba'u wa hum gafiluna, wannan duk ba ta taso ba. Hadisin iya inganta baya karo da ayar Alqur'ani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan baya karo da qadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riski addinin Annabi Ibrahim. Wanda ya riski addinin Annabi Ibrahim ya fahimta, domin manzanci ɗin nan kamar yadda maluma suke cewa, kuma Albani Allah ya saka masa da alheri yayi wannan bayani. Idan kai ka ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan ɗin nan, kowa sai aiko masa da manzo. Mu ma yanzu wannan zamani muna iya cewa mu ma yanzu mutum bai musulunci ba abin da zai same shi, domin ba da Annabi Muhammad muka yi zamani ba, amma da'awarsa ta risko mu, muna iya karanta da'awarsa, ana iya karanta mana, ana fahimtar da mu. Su ma mutanen Makka a wancan lokacin su ma sun san da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kamar yadda muka ce har annabi aka aiko Annabi Muhammad akwai wasu wanda suke hunafa, ba sa shirka, sun san bautan gumaka ba daidai ba ne, suna zuwa kuma aikin hajji. Wannan duka alamomi ne, wani gurbi ne na irin addinin da Annabi Ibrahim ya zo musu da shi. Sannan kuma har yanzu kamar da muka yi bani a wannan littafi, ya ta yi watakila a hira ɗan jarida, watakila abin nan, ina son tabbatar wa mutane cewa babu karo tsakanin abin da ya shafi iyayen Annabi da faɗar Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula dalala ce amma akan wanda ba aiko musu da manzo ba. Idan muka ɗauka cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma hukuncin su hukuncin wanda da'awa bata riske su ba ne. Shi ko wannan hadisi nassi ne a kansu, saboda haka nassi dilala ce kasa yake da ita. Shi kuma dilala amma da dilala kasa lokacin da suka haɗu akan gabatar da dilala kasa ne akan dilala amma. Saboda haka babu karo da juna. Matukar hadisi ya inganta, kar ka suranta cewa ya karo da aya, bal za ka ce za ka kare ta ɗaya daga cikinsu. Kowanne ne da irin zamansa, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
No. Dokta, akwai masu cewa waɗanda suka sassauta lamarin suka ce watakila manzo Allah na nufin irin su Abi Lahabi ne, ba babansa Abdullah ba ne. Me za ka ce?
Na sani suna faɗin irin wannan, amma wannan ana kiransa neman wasa da ayoyi. Asalin aka ce uba, uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da Annabi ya kira baffansa babansa, sai dai ce ya ammi. Ko lokacin da ya zo mutuwa yana cewa ya ammi kul kalimatan, ya ammi, ammi yake cewa, bai ce ya abi ba. Haka Annabi yake bayani wa baffansa Abu Talib, ya baffa, ka faɗi wata kalma da zan riƙe mai da ita hujja gare ka a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wato ya ce la ilaha illallah, bai faɗa ba. Annabi ya ce abi, sannan kai kuma yanzu ka riƙa cewa a ba abi ba, ba babansa ba ne yake nufi, kana nufin yana nufin abin nan a Abu Lahab yake nufi. Wannan ai harka ce ta ɗan bidi'a, musamman wannan abin bakin ciki ne ka ji wani mai ikirarin sunna yana irin wannan magana. In aka buɗe wannan ƙofa kuma ai shikenan ga da maganan majazi da wane da sauransu, kuma shikenan sai mu koma ɗan bidi'a kuma a riƙa cewa sallan nan ma duk ba abin da ake nufi kenan. Wannan ba da haka ɗan bidi'a sufaye da sauran mulhidai suka bata addini ba, ba daidai ba ne irin wannan.
Azina li, sai ya bani izini. Wa fi riwaya, a wata riwayar, annan nabi sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi fa baka wa abka man hawlahu. Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka, ya fashe da kuka, wa abka man hawlahu, waɗanda ke tare da shi, sahabbansa da suke tare da shi suka fashe da kuka. Wannan ya faru bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya zo wurin da ake kira Jaihun ko Al'abwa, inda aka binne ta yayin da ta rasu. A wannan guri ne ya tsaya, ya shiga makabarta, sai ga kamar yana magana, sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. Wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adhina li. Fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na muminai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fin nar, ya ce na wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi. Fa qala inna abi wa abaka fin nar, mahaifina da naka suna wuta. Waɗannan hadisai duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun ruwaito su, ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba. Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. Haka nan Nasa'i a cikin littafinsa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babi, babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaito shi, a Al-Hakim Al-Mustadrak ya ruwaito shi, Baihaqi a cikin Dalail al-Nubuwa ya ruwaito shi, limamin masu fassarar Al-Qur'ani Al-Imam Tabari a ƙarƙashin tafsirin waccan aya ta suratu Tauba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ya ruwaito waɗannan hadisai gaba ɗaya. Limamin masu tafsirin duniya wanda ya fara rubuta tafsirin Alqur'ani bil athar, shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin Alqur'ani ta hanyar dogaro da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar dogaro da maganganun sahabbai da tabi'ai. Tafsirin sa har zuwa yau babu kamar shi, sama da shekara 1000 ya rubuta wannan. Al-Baghawi a tafsirin sa ya rubuta wannan, tafsirul Baghawi ya rubuta wannan. Tafsirin Zadul Masir da Ibn al-Jawzi ya rubuta, ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir a tafsirinsa tafsirin Qur'an al-Azim ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Kai ba ma ahlus sunna tsantsa ba, har 'yan biɗa, har 'yan biɗa. Ruhul Bayan na Ismail Haqqi, an san Ruhul Bayan tafsiri ne na wani bakin ɗan biɗa, wato a 'yan biɗa amma shi dafaffe ne, dafaffen ɗan biɗa. Hanya ne na taɓa ganin tafsirin da yake da biɗa malam, ƙazantar ba magana. Ruhul Bayan na wani baturke ne, amma shi irin maganar wahadatul wujud ɗin nan kamar ma ita ce tafsirin Qur'ani. Maganar cewa kowa Allah ne, ai shi kamar ma ita ce fassara Alqur'ani. Bine bine ya tabbatar da ita. Duk inda ya zo wata aya sai ce to wannan ma tana nuna wahadatul wujud. Shi irin kawai ai ta raba allantaka abin ne mai sauƙi a wasu. A gaskiya ƙazantaccen tafsiri ne, amma maki kuma ya kawo wannan tafsirul Khazin. Ai kusa al-Khazin, al-Khazin na kaji kasuwa ana sai da shi, duk yan biɗa suna karanta, shekara da shekaru ana bi ta kansa, shi ma ya tara banda littafan hadisi wannan tele su Tsabarani su waye duk sun kawo hadisi. Wannan shine kusan magabata suka sani, ba a san wani abu saɓanin wannan ba sai da addinin ya fara zama baƙo, sai da addinin ya fara zama baƙo ake yi wa addinin wani karatu daban.
Ba irin wanda salaf suka yi masa ba. Ba ma wanda ya fi rikirkicewa a matsalar wannan kamar Suyuti. Duk abin da ka ji babatun da in bid'a yau suke ta yi akan wannan matsalar, duk abin da za su faɗa a cikin littafin Suyuti suka shi da ya ta rubuce-rubuce akan wannan. Suyuti, Allah ya ji kanshi da gafara, malami ne da ake karanta littattafansa a fahimta a kuma ƙaru. Ba ma inkarin falalarsa a babin ilimi. Ya rubuce-rubuce da daman gaske. To amma yana da kwashe-kwashe, yana da kwashe-kwashe, shi yasa har wasu
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, "Inna abi wa abaka finnar", babana da babanka suna cikin wuta.
Duk wanda zai yabe ka ya soki asalinka baya son ka. Ku duba ku ga yadda ake fahimtar soyayya ta gaskiya. Da yayi ba annabi zai koma me? Tun da muka fara karatun nan ba a yi majalisin da bai haɗo shi da iyaye ba. To ta yaya reshe zai tsarkaka yayin da saiwa ta ƙazanta? Saiwa ta zama daga masai take jawo danshin da take ba wa ɗan icen da ta fitar, ai ba zai ba da ɗanɗano mai daɗi ba, ya ba da ƙazanta. Dole in dai za a yabi manzo Allah, a yabi asali. In ka soke asalin annabi, manzo Allah ka soka. Sai ce habbaza habbaza, ai ni'ima ko ni'imma iqdu sudadin, wannan sarƙa wadda ba komai cikinta sai shugabanci, daga shugaba sai shugaba, daga annabi sai wali, daga babba sai babba. Wa fasarin, sarƙar da cikinta babu komai sai alfahari. To mun kun ji irin rainan da aka yi mana, haka ba za mu taɓa shiryawa da salafiya ba. Su wani magana iya annabi ce yan wuta, babar annabi mushrika, baban annabi kafiri, sai ya ina suna wuta, wal iyadu billah. Yani bi hadha al-iqd nasabuhu shari, yana nufin nasabar banza Allah da aka ce anta kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi, a cikin wannan sarka kai ne al-yatimatu, dukkan su su'udadu ne, dukkan su fakharu ne, kai kuma al-yatimatul asma'u ne, kai ne babban kwandagi da ba shi da tanka, shine al-yatimatul asma, babban kwandagen da ba shi da tanka. Me kwandagen da ba shi da tanka? In aka yi shi sarƙa ko ruburbu ko murjani ko wani irin abin wuya dai, ƙarshe akan zuwa tsakiya a samu wani babba da ya fi kowanne girma da kyau da ƙyalli da daraja da kuɗi, sai a sa shi kewaye shi, a sa shi tsakiya, sai ya sauka tsakiyar ƙirji, shi za a dinga gani. To shi ake cewa babban kwandage. Ya ce to dukkaninsu alfahari ne, ɗaukaka, murjanai ne, amma ya Rasulallah kai ne kwandage. Al-yatimatul asma huna huwa hunastamarra fi wasfi silkil abawi lin nabi. Shehu Busiri nan ya ci gaba da mana bayanin wannan sarƙa ta nasabar manzon Allah bin naqawa wadda hara wal husni, tsatsarka ce, tsaftatacciya ce, nasaba ce kyakkyawa, ba ƙazanta cikinta, ba dauɗa cikinta, ba na banza ciki, balle maganan ma har wal iyazu billah kafirci ya zo, wal iyazu billah shirka ta zo, wal iyazu billah magana shiga wuta ta zo. Ku ce da duk marwacin da ya ce iyayen annabi yan wuta ne, in ji ni ƙarya yake yi. Kuma da na saba faɗa, wallahi da iyayen annabi za su shiga wuta, nan ne gidan ɗaukaka. Aljanna ta zama ba ta da amfani. Jaryan ma'amu kamatil ayat, wannan ba magana ta bace. Abin da ya zana ce a ce in ji ni dan na yadda da kaina ne kawai, wanda ya yadda da kansa ya zo mu zauna. Wasu ya yi lahadisin lati waziru al aqlu salimu wal qalbul mustanir, duk ayar Qur'ani abin da ta ce kenan. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Duk.
Hadisi na ƙwarai na gaske, ba na jabu ba, wanda ga sunan muna ta karanto su na jabun nan. Yanzu dai duk ɗan kafi ba buƙatar ba za ka ci shi da bagu ba da sunan isnadi ko. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun kan mun wuce wannan wasannin, alhamdulillah. Allah ya tsaye da kafan mu akan diddige na hakika, ba wanda zai kawo mana wasa game da manzon Allah. Duk riwayar ta taba annabi ita ta rushe, ba shi ba. Kuma ba mu ruwanmu da riwayar da bata girmama manzon Allah ba. Ina fata ana jin wannan. Ayoyi, hadisai, limuwakabati tilka riwayati al-batilati aqlan wa naqlan min tadnis hadha an-nasabi bi awsakh al-kufri wa shirki wa su'i al-aqiba. Ba buƙatar sai na yi zancen nan da ni kam na yi, an yi, na shayi ana da shi a majalisai. Duk da ina ce mana inda kullun zan yi magana kan iya manzon Allah, kullun zan faɗi sabon abu kansu. Ai ba su da gaba balle a ƙure su, sai dai ka iya nutsanka ka gaji, ka huta, ka ƙara gaba. Domin me? Allah ba zai fitar da wannan kayin ji daga gare su dan ya haramta musu hasken a ci balbal. Ya ba su annabi, sai wani abu aljanna. Ya ba su annabi, kai mahaukacin ina ne? Ya ba su annabi dan ya musu rowar wani gida, saboda gidan akwai 'yan bishiyoyi da 'yan furanni da 'yan zaƙe-zaƙe da maiƙo-maiƙo da taɓaka lashe. Ya ba su annabi. Kai, Allah ka shirya, Allah ka shirya. Ababen tsarkakewa ne su a hankalce, ababen tsarkakewa ne su a shari'ance daga dukkan dauɗa, ballantana ƙazantar kafirci da shirka, ballantana wal iyazu billahi magana shiga wuta. Hadha al-mawdu' wa lam akun aqaltu fi bayani haqqihi min al-batil, faqad yakfi li ma'rifati tahafuti ruwat hadhihi al-ustura ma saqatu fihi min at-tanaqud alladhi la yaqwa ala daf'ihi anhum ahadun. Mu aje duk hujjojin da na baku baya, ku aje su. Su marwaitan hadisin da kansu wa kansu raddi, sun afka cikin kwazazzaban tufka da warwara, sun gina sun rusa, da kansu sun ƙaryata riwayar tasu. Da aka ga masu kafa hujja da cewa Imamu Muslim ne ya rawaito, zan ce kuma Imamu Muslim shi ya ƙaryata riwayar da kansa da kansa, shi ya ruwaito, shi kuma ya ƙaryata ta. Kan mu tafi da nisa, a ina ya rawaito? Ya rawaito musu wannan tatsuniya cikin Kitabul Imani. A wannan ɗannan wannan tatsuniya ta zo, hadisi na 247, babi mai suna babun man mata alal kufri fa huwa fin nar, kuma akan yayin ma'aiki wanda duk ya mutu kan kafirci dan wuta ne. Ya kawo haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama, an Sabitin, an Anasin, anna rajulan qal. Iyaka ta ƙare, isnadi ya cika. Wani mutum ya ce, wani mutum ya ce, aina abi, ina babana yake? Kala, sai annabi ce, finnar, babanka yana wuta. Falamma qaffa, da ya tafi da auza, annabi kira shi, kala inna abi wa baka finnar. Sai ce da baban naka da babana duka suna wuta. Wal iyazu billah. Wallahi tallahi, tatsuniyoyi ne aka zauna aka kitsa su don a rusa manzon Allah. Waɗannan maƙiyan da ya artabu da su a fagen daga, ya gajiyar da su, suka shiga karhan, su suka ɗaura wannan ɗamara. Inda zai tabbata muku haka, ku duba yadda suka tsara aka wanke nasu iyayen, aka wanke tasu zuriyar, aka kai su aljanna. Na kaci Abu Sufyan zai radiyallahu anhu, su suka tsara wannan. Amma zuwa yau ce ne ba ni sahihiyar rana ta Abu Sufyan guda ɗaya a muƙabilin miyagun ranakun da ya ƙara rayuwarsa a ciki, ba mai baka ita guda ɗaya, amma littafai cike da falalarsa. Ashe a ranar abu ne su wasu ga wannan ‘ya'yansu Abu Sufyan ne. Littafan musulunci cike da sukan iyayen manzon Allah.
Cike da wanke iyayen magautan manzon Allah. Suwaye ko daga nan zaka gane suwaye suke barnan nan. Barnan nan a Sham aka shirya ta. Shekarun nan 100 aka yi wannan ayyukan. Aka wanke iyayen sarakunan Sham, aka ruguza iyayen manzon Allah, aka ɗaukaka zuriyarsu, aka ruguza zuriyar manzon Allah, har suka yi ƙasƙantar da aka dinga sa kan sakula ana daddatse kawunansu, ana ta maula da su, saboda yadda aka rusa su suka rusu, ya zama an rasa musu duk wata kima. Kuma abu ya taho gangaro, abin takaici, mu ɗin al'umma na muke dafa wannan barna a yau. Ga amsala nan na barwa, kuma duk mai ganin abin da nake faɗan nan san rai ne, shaci faɗi ne, to ya bi zantuttukan nan ya ɗauke su. In ma malaman nan da suke ganin suna haushi, in sun yi shiru, ku ɗau maganganun ku je zaurukan su ku zauna da su. Ko da ke yanzu sitrum suke da su, sitrum ne da su yanzu. Yanzu ba zauruka, zauruka sun mutu, sai sitting room. To ku je da sitting room ɗin. In ma kuna ganin shirin nan da suka wata kara ce, ba kara ba ce, dole ce, gaskiya ce, gumu ce ta gumu, gaskiya ce kanta. An shirya wannan cuta a yi annabi zagon ƙasa a karya shi. Saboda me? Ba shiga musuluncin nan suka yi. Wanda ya shiga musulunci ba zai kashe ɗan na Fatima ba. Kana musulmi ka kashe ɗan da ‘yar annabi ta haifa, ya yanka mai ragon suna, ya raɗa masa suna, ya raine shi a ɗakinsa, ya yaye shi a hannayensa. Har ranar da manzo Allah alaihi salatu wassalamu yayi wafati, waɗannan jariran su ne a gefensa, mahaifinsu tallafa da shi. Alhassan da Husainu suka sa su tsakiya, a gabansu manzo Allah ya cika. A ce waɗannan a kashe su. Wanda ya imani da annabi ba zai ba. To amma kan mu tafi da nisa, bari in tabbata muku zamiyar kafa ce. In ban da haka, Muslim ya kamata ya fi kowa sanin tatsuniya ce wannan hadisin ƙarya ne. Annabi ya ce babana ɗan wuta ne. Abu na farko dai ka tambaye shi me karatun da annabi ke sanya biya wa duniya in ya ce babansa ɗan wuta ne. Magana gurun gunduma irin wani ya waje bai zama akwai wani babbar larura, wata babbar larura da ta sa dole annabi ya faɗa. To ina cigiyar larura wace ce? Ko wani ilimi da annabi yake son ya ganar da duniya ya zama dole yi wani kaddar dan wuta ne, kaddar iyayensa yan wuta ne, wanda ya zubi amma faɗar ba cin mutuncinsu ba ne. Yanzu za mu yadda cewa annabinmu na cin mutuncin iyayensa yayin da ya koya mana girmama namu, shi kuma zama baya ganin girman nasa. Suna lahira da shekaru aru aru ya nemi musu terere da cewa 'yan wuta ne su. Ya zama wani irin wannan tunanin annabin mu yake ɗauke da shi. Mu mu yadda da wannan muna yaɗa, wallahi tur da mu muka yadda da wannan. Kuma mu daina sukan Denmark ko Faransa ko Germany ko wasu daga Turawa sun yi katun sun zana manzala sun ci mutuncinsa. Wannan cin mutuncin gaba yake da wannan ta fuskoki da daga ciki mu ɗinnan musulmi muke faɗa ba kafirai ba. Na biyu, muka yi isnadin ƙarya. Na uku, muka ce shi ya faɗa. Na hudu, muka inganta. Na biyar, muka rubuta a littattafai muna koya wa 'ya'yanmu suna tashi da wannan abu a matsayin ilimi. Annabi ya ce da wani mutum da babanka da babana 'yan wuta ne. Tambayi din mai faɗar wannan magana in ya isa kawo fa'ida ɗaya ƙarƙashin wannan magana. Kenan cin mutunci ne kawai, tunda ba wata fa'ida ƙarƙashi ko to me kimar faɗa? Cin mutunci. Kuma mu ce annabinmu ne yayi wannan, wal iyazu billah. Ku aje wannan duka. Ga Muslim da kansa yana ƙaryata maganar nan. Zakar fi thani annahu bana ahli istighfar al-ummi likawda ba ta kaza. Fama an tatasaffaha kitab al-fada'ili tarahu yatanaqadu wa yarwi hunaka ma la yumkinu al-jam'u bainahu wa bain ma taqaddama fi bab fi al-bab al-mutaqaddim fi babin bismi babun fadlu nasabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba tuka da warwara. Ku tafi cikin Kitabul Fada'il a Sahihu Muslim, ku buɗe Kitabul Fada'il, Za ku ga cikin Kitabul Fada'il Muslim ya yi babi mai suna babun falalar nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun falalar nasabar Annabi. Me a ƙarƙashin wannan babi? Wanda can an ce fa kafirai ne, kuma ga babi na falalar kafirai. Kafirai ne su a Kitabul Imani, falala ce da su a Kitabul Fada'ili, har babi ne da su na falala a Kitabul. Shin jama'a, Allah bai kaddara ba ta sa ido ya rufe ba? In dai ya zama suna da falala, to wancan ya rushe. In dai wancan ya tabbata, wannan babu, ba yadda za a yi babukan nan su tabbata. Kafirai ne kuma masu falala, ba yadda za ta tabbata. Ga yadda Muslim yake faɗa Kitabul Fada'il: ya laita shi'ri, laita shi'ri, ayyu fadlin yujadu fi nasabin yabda'u bi abawayni mushrikai. Wace falala za a samu? Ni nake faɗa wannan kafin in kawo abin da ya ce. Nake cewa abin mamaki, wace falala za a iya samu cikin nasabar da ta fara da kafirai? Wace falala ce ciki? Duk wanda zai ɗaukaka a nasabar bai kai ya iyaye ba, ta banza ce iyaye suka zama na banza. Kai, mutum akan masa afuwar abin da ya zama na tawaya a cikin nasabarsa cikin kakanni, in iyayensa suka wanke wannan abin da nagarta. Ko ba ka ba ne? In duk kakanninka annabawa ne, iyayen da suka haife ka suka zama 'yan iska, ba ka iya daga kai. Saboda ne wannan sunan su ne iyaye, wancan sunan su ne kakanni. Idan Allah ya yi aikin zaɓewa annabi nasaba tun daga Annabi Adamu, yadda Muslim zai kawo mana yanzu, kai ba nasabar Annabi ba, ƙabilar, cewa sai da aka duba ƙabilar, sannan shashin da aka fitar aka duba, sannan aka zo gidan Hashimu, sannan aka zaɓo Annabi. Hashimu ya zama khiyarun min khiyar min khiyar da shaidarsa. To kenan wani irin aikin baban giwa Ubangiji yayi? Sai da ya gama wannan zaɓe-zaɓe shekara dubu kaza, sai da aka zo kan iyayen da za su yi haihuwa, sai aka zaɓo 'yan wuta, mushrikai, kafirai, mutanen banza. Ga yadda yake cewa: haddasana Muhammad ibn Mihran الرازي ومحمد بن عبد الرحمن بن سام جميعا عن الوليد قال ابن مهران: حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي عن أبي عمار شداد أنه سمع واثلة بن الأسقع يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. واثلة ابن الأسقع يتي ناجم الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول yana cewa: inna Allah asdafa Kinanata min waladi Isma'ila, wasdafa Quraishan min Kinanata, wasdafa min Quraishin bani Hashimin, wasdafani min bani Hashimin. Yana Muslim. In an koma babin da na ambata, aga ya kawo manzo Allah yana cewa Allah da ya tashi a cikin Kinana ya zaɓo ‘'ya'yan Ismail. Suwa Kinana? Na Kinana zuriya Annabi Yaqubu baki ɗaya, ‘'ya'yan Isma'ila da ‘'ya'yan Ishaqa. Ya zaɓo bani Isma'ila, daga cikin Banu Isma'il ya kuma zaɓar Ƙuraishu. Daga Kinana ya zaɓi Ƙuraishu, daga cikin Ƙuraishawa ya kuma tankaɗewa rairaye zaɓo Banu Hashim, daga Banu Hashim ya zaɓo ni, da haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu. Yana Muslim wannan. Fa nasabun nabiya saba hadhihi riwaya. Kenan mun kalli wannan riwaya, abin da take ce mana nasabar manzon Allah ka nasdifa'in ko ka nasdifa'an minisdifa'in minisdifa'in, zaɓaɓɓiyar nasaba ce daga zaɓi, daga zaɓi, daga zaɓi. Aka dubi nasabar da duk duniya ba mai tsaftar ta, aka fidda Annabi ciki. Wa hasabar riwayar mutaqaddima, an mun kalli riwayar da ta wuce kuma, ba ma nasabar Annabi ba, a'a, iyayen kansa ga su kazaman iyaye ne, mushrikai, kafirai. To me amfanin wannan zaɓe zaɓen kenan? Me amfanin sa? Kun ga basira ta tafi. Fa ya lillahi alajabu.
Walau ta'ammala Muslim, da Muslim ya kula, lakafahu fi idraki butlani zakal kalam al-khabisi wa istihalati sudurihi min an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ya ce ya gaya masa hadisin ba Ibn Abi Shayba ba ne, malamin sa Abubakar ibn Abi Shayba. To Abubakar ibn Abi Shayba, astaghfirullah, burma shi yayi ta. To ai gashi shi a nasa littafin da ya ruwaici wancan kuma ya ruwaito abin da ke tabbata ƙarya ne wancan ɗin, da sai ya ruwaito shi ma wannan riwa tana nan cikin Musannaf na 11 shafi 430, ko ku duba cikin Musnadun Ahmad dan Hanbali hadisi na 1888, ku koma ku duba na 17,517, ko Tirmizi 3607, ko ku duba cikin Ma'arifa wa Tarihi na Yaqubu dan Sufyan juz'i na 1 shafi na 490. Kai, mutuwa ta shiga kasuwa da yawa da duba da a gani. A ƙarshen zancen dai ga abin da Imamu Ahli Sunna yake cewa, Ahmad dan Hanbali: haddasana Abu Nu'aym, haddasana Sufyan, an Yazid ibn Abi Ziyad, an Abdullah bin Haris bin Nawfal, an al-Muttalib ibn Abi Wada'a qala, Muttalib ya ce, qala al-Abbas, Abbas dan Abdul Muttalib babban Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam nasu min al-ansar, wasu mutane mutanen Madina sun zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, inna nasma'u min qaumika. Hadisi ne fa sahihi fa, amma suka ajiye shi, suka ɗau wancan suka rawaito, suka yi masa babi. Suka ce, ya Rasulullah, muna jin maganganu iri-iri a kanka daga mutanen, daga kabilarka, suna nufin Quraishu, kafiran Quraishu. Hatta ya kula qa'ilu minhum, kai a cikin su fa ya Rasulullah akwai wanda muka ji suna cewa inna ma masalu Muhammadin masalu nakhlatin nabatat fi kiba, misalin Muhammadu dai kamar a bishiyar dabino ce da ta fito a juji, a juji. Me suke nufi nan? Shi annabi sun yadda mutum ne, suna sukan wa asalinsa juji ne asalinsa. To kun ji abin da aka ce wa annabi, aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗa. To me ya biyo baya? Fasa idal minbara, manzo Allah sai tashi ya hau minbari, magana ta girma, yana son me ya kalladar da ita risala zuwa ga duniya gaba ɗaya, sako ya ji ko ina. Saboda wannan yunkurin da ya fuskanta tun a lokacinsa ana wannan kutungwila ta ɓata masa nasaba, sai ya hau mimbari. Me yasa ya hau mimbari? Don kowa ya ji shi, kowa ya gan shi. Shine hikimar hawansa mimbari. Yau annabi ya hau mimbari ba don komai ba, don ya bayanin shin gaskiya ne daga juji ya fita. Juji aka ce, ba daga kafirai ba, daga juji. Amma an san kafirci gaba yake da juji, shirka gaba yake da juji. To jujin aka ce, ba kafirci ba, ba shirka ba. Sai ya hau mimbari, faƙala, ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, man ana, waye ni? Ƙalu, suka ce, anta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne jakadan Allah, sai dan Allah su tabbata gare ka. Ƙala Husainu mai ruwa ya ce, fa ma sami'nahu qad yantami qablaha. Fa qala, sai ce, ya ce ba mu taɓa jin annabi da ya ce man ana suka ce rasulullah. Duk sanda ya ce man ana suka ce rasulullah, magana ta kat. A ranar da ya ce man ana suka ce rasulullah, sai ce ana Muhammadu, Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ba wannan nake son yau ku faɗa ba. Waye ni? Suka ce rasulullah. Ce to haka ne, amma yau so nake ku ce kai ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, dan a kansu zan yi magana yau. Bayan ya ja hankali sai ce ala, kowa ya jawo ya kawo hankalinsa kusa da shi. Inna Allah khalaqa khalqahu, Allah ya halicci halitta ta sa, faj'alani min khairi khalqihi, ya sanya ni cikin fiyayyun da babu irinsu a halitta.
Thumma farraqahum firqatayn, ya raba halitta gida biyu. Faj'alani min khairil firqatayn, sai ya ɗauki wadda take mafi alkhairi sai ya sanya ni cikin ta. Summa ja'alahum qaba'ila, wannan mafi alkhairin da nake ciki yayi ta kabila kabila. Faj'alani min khairihim qabilatan, ya dubi kabilar da duk tafi sauran kabilun alkhairi sai ya sa ni cikin ta. Summa ja'alahum buyutan, sannan ya kansa kabilun nan gida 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 gida. Faj'alani min khairihim baitan, ya dubi gidan da babu gidan da ya kai shi alkhairi ya sa ni cikin sa. Akwai alkhairi cikin gidan kafirci? Akwai alkhairi cikin gidan shirka? To yau ga annabi na cewa ma babu gida mai alkhairi irin gidan da aka haife shi ciki. Ba wai gida ba ne mai alkhairi, a'a, mafi alkhairi ne daga dukkan gidajen duniya. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. In ana magana mutum da mutum, yadda na fi ku haka asalina ya fi asalinku. Shine za ku jinna cewa iyayen annabi sun fi iyayen kowa. Shi ya faɗa, gidansa ya fi gidan kowa, ƙabilarsa ta fi ƙabilar kowa, danginsa muminan sun fi dangin kowa. Haka manzo Allah ya ce a wani lafazin ce ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Iya nan aka tsaya, ba su rushe waccan magana ba. Man qarana baina hadha an-nasab ashab az-zasab allazi sabaqa dhikruhu allazi rawahu an an-nabi Muslim. Ku auna wancan zagi da Muslim ya ce annabi ya iyayensa ya ce yan wuta ne. Ga yau ba yan wuta aka ce musu ba, kaskanta su aka yi. Ya hau minbari yayi wannan zazzafar huɗu ba. Yanzu wanda ya wannan kuke ganin zai zo kuma ya ce da waɗannan yan wuta? Wai na hankalinsu suke? Wannan shi ya haifar da abin da ake cewa tanaqudi altafan hadisi yayi yawa. Saboda me? An wanke mutanen da suke ba wankakku ba ne, kazamai. An haɗa nagari da na banza a cikin littafai. Sai kaga wannan hadisin mai kyau, wancan hadisin mara kyau, wancan hadisin mai tsafta, wancan mai kazanta. Kowanne tsuntsu kukan gidansa yake. Shi ne kuka ga duniya ta rabu biyu tun lokacin. Waɗancan sun koma gefe suna yaƙan mazala, sun ƙirƙiri waɗannan tatsuniyoyi don su rusa shi. Waɗancan kuma masoyansa su Ammaru da ire-irensu wanda suka biyo baya har abu ya zo kanmu muka gaje su, ake a biyu rabe ana dagan nan. Wasu ce kwata ta fi shi, ba za a ci Allah yi dansa ba, ba za a kama kafa da shi ba, da kai da shi duk ɗaya ne, ambulan ma ne shi, an zara takardar bai. Ruwayoyin da suke ciki ne irin wanda na gaba da su suka ban musu, suka zama magana isin da suka kai su wannan gu. Mu ma akwai ruwayoyi irin na su Ammar, irin na Imran dan Hussein, irin da sunan Huzaifa ibn Yaman tsarkaka, su kuma sun bar irin namu hadisan. Sai kullun ake rigima, wanda zai kushe annabi sai ce hadisi ne da shi, mu kuma za mu ɗaukaka annabi mu ce mu ma hadisi ne da mu. To amma yanzu an zo gun da in Allah ya so yarda mun sa rariyar tankaɗe hadisan ƙarya daga na gaskiya. Kuma insha Allah ta'ala wannan aiki da aka ɗauko zai yi faɗin da ba kwa zato. Muna raja'in har ta a cikin waɗanda suka ɓata Allah shiri, waɗanda suke da rabota da rabon shiriya, Allah zai shirye su da wannan aiki faffaɗa. Allah kuma ya ba mu ikon yadda muka faro aikin mu dangane, Allah ya ba mu ikon kammala shi, kuma Allah ya ba mu ikon buga shi ya shiga cikin hannun al'umma.